Allah ba ruwanmu da su. Bal kanu ya abuduna aljinna, aljanu suka bautawa, aktharuhum bihim mu'minun, da su suka yi imani. To haka hatta annabawa, Annabi Isa da kiristoci suka bauta masa, za a kawo Isa a kawo kiristocin. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, iz qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Allah ya ce za mu zo da Annabi Isa sai mu tambaye shi a gaban su, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah, kai kace da mutane su riƙe ka da mahaifiyarka su bar Allah? Kala sai Annabi Isa ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, ba zai yi in faɗa abin da na san ba gaskiya ba ne ba. In kuntu qultuhu, in ma na faɗa, faqad alimtahu, Allah ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsika, ni ban san abin da ke cikin ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, ya Ubangiji kai ne masanin gaibu. Ma qultu lahum, ni ban ce da su ba, illa ma amartani bihi, sai abin da ka umarce ni da shi. Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, ya Ubangiji na sa ido akan su tsawon kasancewa ta a cikin su akan wannan. Falamma tawaffaitani, bayan ka ɗauke ni, kunta anta raqiba alaihim, kai ka ci gaba da kula da su. An gane ko? To da haka wannan yake nuna maka irin wannan abubuwan za su faru tsakanin dukkanin wani shugaba da dukkan wani mabiyinsa a ranar lahira, in dai biyayyar nan akan son zuciya ce ko akan bata ce, sawa'an shugaban da aka bi ko annabi ne, dan Allah ya tabbatar da gaskiya kuma yayi adalci. Wannan yana daga cikin cikar adalci. To hatta shedan din ma wanda aka bi shi ma sai Allah madaukakin sarki ya tsayar da shi da mutane. Kai suka bautawa, kai ka ruɗe su, kai kai kaza, kai kai kaza. To shi ma zai zo ya ce ƙarya suke mun. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Ubangiji subhanahu wataala ya ce shedan ma zai faɗa bayan an gama zartar da lamari, ‘yan wuta za su shiga wuta, ‘yan aljanna za su shiga aljanna. Sai shedan ya ce da ‘yan wuta, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqi, Allah ya yi muku alkawarin gaskiya, ya turo muku annabawa, ya saukar muku da littattafai, ya tayar muku da masu wa'azi su gaya muku gaskiya, amma kuka yi kunnen uwar shegu kuka ƙi bin su. Wa wa'adtukum, ni kuma na zo ne muku nawa alkawarin na bogi, ku bi ni ba matsala, zan tsaya muku kaza kaza, ba hujja ba aya ba hadisi, na ja ku da ka kuka bi ni, aka karanta muku aya da hadisi kuka sa kafa kuka shure. Wa ma kana li alaikum min sultanin, sai ce to ai ba tilasta ku ne ba. Kowa zai ce shedan ne. Yanzu idan mutum ne ya sata aka kama shi, wallahi shedan ne. In zina aka kama shi, shedan ne. Duk wani shegantaka da mutum ya shedan ne. To shedan sai ya ce wa ma kana li alaikum min sultan, ni na tirsasa ka? A ina ne na kama hannunka na ja ka kaje kai sata? A ina ne na tirsasa ka na kai ka gidan giya ka sha? Ni kawai nawa na gaya maka ne, na ruɗe ka kuma ka bi ruɗin. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na yi maka alƙawari na saba ma Allah, kuma ya maka alƙawarin gaskiya ka ƙi ka bi, wanda da ka bi shi zai cika maka nasa alƙawarin. Da haka sai ce ma ana bi musrikikum, yau kar ku zarge ni, ni ba zan yi kuka da ku ba, ni kuma kar ku yi kuka da ni. In akwai shaiɗanin aljani to ai akwai shaiɗanin mutum ma. In ni na yi ziga kuma ai kuna so. An gane ko? Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, abin da kuka ce ni na sa ku ƙarya kuke mun. Da haka Ubangiji ya ce inna zalimina lahum azabun alim. Ku sani azzalimai dai azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su. To wannan abun ko ba daɗe ko ba jima zai faru.
Me hikimar gaya mana yau? Dan ka san duk wanda zaka bi, ka bi shi akan hujja da dalili. In ba haka ba, in wata makauniyar soyayya ce, in wata alaka ce ta duniya, wallahi a lahira sai kun tsine wa juna. Annabi Ibrahim ya faɗi wannan ka'idar ga mutanensa, wa qala inna mattakhadtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da. Yace ku sani duk abin da kuka riƙa koma bayan Allah dan wata makauniyar ƙauna a yau a duniya kuke bin sa, kuke sabawa Allah, to ku sani a ranar lahira sai kun yi tofin alatsi ne wa juna a gaban zatin Allah, sai kun tsitsine wa junanku a gaban zatin Allah. Shugabanni su ce ala wadaranku, mabiyan su ma su ce kuma ala wadaranku. Shehunnan da suka ja mutane akan bata su tsine wa muridai, muridai su ma su tsine wa shehunnai. Haka za a yi a gaban zatin Allah. Domin mai al'akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Duk wasu masoya a wannan ranar sai sun tsine wa juna, soyayyar sai ta koma kiyayya in dai ba dan tsoron Allah ba, ma'ana in dai ba akan tsoron Allah aka gina wannan soyayyar ba. To da ka ya ƴan uwa, mu san wanda za mu so, me zai sa mu so shi, mu san wanda za mu ki, me zai sa mu ki shi. Soyayya ibada ce, kiyayya ma ibada ce. Ba ka so sai wanda Allah ya ce a so shi da dalilai na shari'a, ba ka ki sai wanda Allah ya ce a ki shi da dalilai na shari'a. To shine Allah madaukakin sarki yake hararo mana wannan manzari, wannan abu da zai faru a nan gaba ko ba daɗe ko ba jima. Da haka shine ya ce wa idza hushiran nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. In an tara mutane a filin tashin alkiyama, shugabanni za su zamo makiya ga mabiyansu, kuma duk abin da suka yi musu na biyayya sai sun ce ba mu muka sa su ba, ba ruwanmu. Kai da ka bin annabi, ka bin sunnarsa, ka ce Shehu wani zai sa ka aljihu, sai ka je filin tashin alkiyama za ka raina kanka, sai ka ga ya tashi zindir haihuwar uwarsa, sannan za ka san ashe ƙarya kake yi, ko kai masa ko ya maka. Saboda manzon Allah ne ya faɗa duk wani ɗan adam a duniya a ranar tashin alkiyama tsirara zai tashi. Ubangiji ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, yadda muka fara halitta haka za mu dawo da ita. To ya Allah ya fara halitta, akwai wanda ya zo da riga ne? To kowa tsirara zai tashi. Da haka yanzu kana cewa ma wani zai tashi da riga, ƙarya kai wa Allah. Abin tambaya, da rigar ya zo duniya? To in ku ba da rigar ya zo duniya ba, ba zai tashi da ita ba. Domin yadda ka zo haka za ka koma. Dan wannan kyallen da ake sa wa mutum in ya mutu aje a rufe shi dan suturta tsaraici ne, kar ka ga tsaraicinsa. Amma kwana nawa kyallen yake a cikin ƙasa yake tafiya, tsirararsa yadda aka sa shi haka zai fita. To amma kai ka zo an ruɗe ka ko ka ruɗi kanka, ka ce Shehu wani zai tashi da riga har ma mai aljihai, aljihun suna cin mutane 70,000. Ba aya, ba hadisi, ba lafiyayyen hankali, magana ce kawai da molanka. Kuma mutane kar a ce musu a'a dan kar su zagi mutane, kar su ce maka ba ka san annabi, sai ƙarya wai dole a yi shiru, kuma da sunan addini. Wani irin rayuwa ce. To da ka dai ta malam Mudi Sipikin, mu dai namu mu gaya muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka daɗa. Ma'ana haka rayuwa take. Shi ma'alar rasuli illal bala, malami, manzo, duk wani mai nasiha ta sai gaya maka, ruwanka ne ka ɗauka, ruwanka kar ka ɗauka. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min man sha'a falyakfur. Gaya musu gaskiya daga Ubangijinka, baka da tilas. In sun so su ɗauka, in ba su ga dama ba kar su ɗauka. Haka Allah yake. Biyayyar ka ga Allah ba ta ƙararsa komai, kai take amfana. Tawayen ka ga Allah ba zai cutar da shi da komai ba, kanka kake cuta. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Duk wanda ya nagari kansa, kuma wanda ya mummuna ma kansa. A wata ayar Allah subhanahu wata'ala ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'din alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. وقال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأصروا الندامة لما رأوا العذاب.
Allah ya ce da za a nuna maka majigin abin da zai faru a tashin alkiyama, da wannan abin da muka gaya maka shi zaka gani taro da taro. Zaka ga shugabannin bata da mabiyansu. Su mabiyan suna cewa shugabannin laula antum, wallahi ba dan ku ba su shehuwa na su malam wane, lakunna mu'minina, da mun yi imanin gaskiya. An ja mana aya, an ja mana hadisai, an gaya mana gaskiya, amma kuka ɗauke hankulanmu, kuka ruɗar da mu. Qala alladhina takbaru, su shugabannin sai su ce anahnu sadadnakum anil huda, mu muka kange ku muka hana ku bin shiriyar, bal kuntum mujrimina, kuma mutanen banza ne, kuma kuna son batar, kuma kuna son casunku, kuna son raƙashewarku, kuna son morewarku. Sai kuka haɗa da son ku na zuciya da fatawar da muka yi muku, sai kuka je kuka shakata, kuka hole. Qala alladhina tud'ifu, sai raunanan su ce da shugabannin bal makarul laili wan nahari, wallahi makircin da kuka yi ta kullawa ne dare da wuni. Iz ta'muruna na, kuke ta zuga mu an nakfura billahi, makafircewa Allah, a gaya mana aya mu ƙaryata, a gaya mana hadisi mai kunnan uwar shegu, wa naj'al lahu andadan, muka rinka sanya wa Allah kishiyoyi. In an ce abu kaza Allah ne ke yi, sai ku ce mana shehu ma zai iya yi. In an ce abu kaza haƙƙin manzon Allah ne, sai ku ce shehu ma yana da shi, ai shi ma jika ne ya ɗosano. Wannan irin rainin hankali ne. Annabi ba ɗaya ba kenan, annabi ba ɗaya ba kenan. To da haka dai wannan shine abubuwan da za su faru. Yan uwa ya kamata mu hattara tun kafin lokaci yayi. Allah ya riga ya gama yanke mana hanzari, ruwanmu mu bi, ruwanmu mu kibi. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yake gaya mana wannan, iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. Akwai lokacin da waɗanda aka bi za su yi wa waɗanda suka bi sun tawaye, wara aula azaba, saboda dukkaninsu sun ga azaba. In shehu ka bi, shi ma ya ga wuta ta kansa yake, kai ma ɗin ka ga wutar ta kanka kake yi. Wa taqatta'at bihimul asbab, duk wata alaƙa a nan ta yanke. In soyayya ce ta sa, babu ita. In wani fa'ida ce ta duniya ake samu, babu ita. Da haka wannan shine ma'anar wa taqatta'at bihimul asbab, dalilai na soyayya, dalilai na ƙauna duk sun ƙare. Qala Ata an Ibn Abbas, Ata dan Abi Rabah ya ce, Abdullahi dan Abbas ya ce, wa taqatta'at bihimul asbab ay al mawadda, ƙaunar da take sa a saba wa Allah dan abu wani, to a wannan ranar ta ƙare, babu ita. Wa qala alladhina tubi'u wa qala alladhina taba'u, zaka ji waɗanda suka yi biyayyar su kuma suna cewa law anna lana karra, ina ma muna da damar a sake mai da mu duniya, fa natabarra'a minhum, mu je a can mu kwaye musu baya, mu ki biyayyar gare su, saboda a duniya suka yi biyayyar. Lafazin karra bi ma'ana auda wa raja'a, ina ma a mai da mu duniya, ina ma mu sake komawa. To duk wanda ya aikata ba daidai ba in ya je lahira, idan ya ga sakamakonsa sai ya yi wa Allah magiyar, Allah ka mai da ni duniya mana in gyara. Qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. To amma ba wanda Allah zai amsawa. Qala kalla, Ubangiji sai ce a'a, ba a haka, in an zo nan ba a komawa. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum ilaihim la yarji'un. Duk wanda muka kawo shi nan ba ma mai da shi duniya, inda kirki ka zo ka zo kenan, in ma da shari ka zo ka zo kenan. Shine Allah madaukin sarki ya ce an auta qula hina taral azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Akwai waɗanda za su ga azaba sai su yi magiyar, ya Allah mai da mu duniya mana mu je mu gyaro, mai da mu duniya wa'azin da ake mana mu je mu ɗauko mu aiki da shi, mai da mu duniya waɗanda muka makance muka kibinka muka bi su, mu je mu ce yanzu ba za mu bi su ba, mu yi musu tawaye mu dawo mu bi ka. Sai Allah ya ce a'a, bala qad ja'atka ayatuna fakadzabta biha ayati fakadzabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin. Da haka za su ce lau anna lana karra, ina ma muna da damar kome zuwa ga duniya, ba na tabarra'a minhum, mu je mu musu tawaye, kama tabarra'u minna, irin yadda su ma a nan suka yi mana tawaye. Sai Allah ya ce kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, haka Allah zai nuna musu ayyukansu duka, su ga taɓewar da suka yi, su ga nadamar da suka yi, amma ba ta da amfani. Nadama ce a lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba.
Su shugabannin su ga zunubin su da suka ɗauka na batar da mutane, su kuma mutanen da suka bi su su ga zunubin da suka ɗauka na kin bin gaskiya da bin shehunnai ko da bin shugabanni na bata. An gane ko? Kalmar hasarat jam'i ne na hasara. Hasara ana nufin nadama. Shine Allah ce ya hasaratan alal ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Kaico nadamar bayi, akwai ranar da za a ciji dan yatsa, annabawa su zo muku da gaskiya amma ku koma kuna wasa. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Ubangiji ya ce akwai ranar da mutum zai ciji dan yatsa ya ce ya laitani ya laitani ittakhadtu ma'ar rasuli sabila, kai tuna ina ma tafarkin annabi nabi, ina ma ban tsaya biye biye ba. Ya wailata laitani, kai tuna, lam attakhiz fulanan khalila, ina ma ban riki wani ba a matsayin shine masoyi. Laqad adallani an dhikri, ya batar da ni gabaran hujjoji da dalilai ba'da iz ja'ani, bayan sun zo min. Sai Allah ya ce wa kana shaytanu lil insani khazula, haka shaytan yake ya kai mutum ya baro ya tabar da shi. Allah ka tsare mu.
Amin.
Ubangiji ya ce wa ma hum bi kharijin minan nar, da dai kuma ba za su fita ba daga cikin wuta. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce mu
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci daga abin da ke ƙasa na halal kuma mai daɗi. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan. Innahu lallai shi shaytan lakum gare ku aduwwun maƙiyi ne mubinin kuma a bayyane. Wannan aya wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce sanadiyyar saukarta wasu ne daga cikin kafiran Makka ko wasu ne daga cikin malaman Yahudawa suka halatta waɗansu abubuwa babu hujja, babu dalili. Kawai mutum ya zo ya ce maka abu kaza halal ne, ina hujja? Bai baka ba, kuma ya kafe. Irin abin da muke gani a yau, mutum ya faɗi magana da sunan addini da molanka, babu aya babu hadisi, kuma ai tabbatar da mutane akan haka. In wanda yake neman hujja dan ya bauta wa Allah bisa ga basira ya ce meye hujja, ai masa yarfa, ai masa ɓatanci, ko a ce ai makiyin annabi ne. Wai neman hujja a addini shine kiyayya annabi. Annabin da shi ya zo da hujja da dalilai. Alfazazi ma ya ce wa ja'a bi ayatin mahad kulla qalatin. Manzo Allah ya zo da ayoyi, hujjoji, dalilai bayyanannu a fili wanda suka take duk soki burutsun mai soki burutsu. Amma yau mutane wai da sunan bin annabi, in ka ce musu kawo hujja a maganar da ka faɗa, kawo dalili, sai su yi maka yarfe. To manzo Allah ba irin kalubalen da bai game da shi ba. Yahudawa hacca suka Muhammadu makiyin Allah ne, me laifinsa? Duk abin da aka ce da sunan addini sai ya ce a kawo hujja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, qul fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Sai suka ce baya san Allah. Su a ganin su san Allah shine ka makance duk abin da aka ce maka kawai ka tafi da ka. Ba haka ake ba. Addinin Allah dan hujja ne, dan dalili ne. Allah sai da ya aiko mana annabawa don ya tsayar mana da hujja, ya saukar mana da littattafai don ya tsayar mana da hujja. Bayan shuɗewar annabawa ya ta tada masu wa'azi don ya tsayar mana da hujja. Ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Mun aiko muku manzanni masu albishir masu gargaɗi don kar ku samu hujja a gaban Allah na saba masa da kuka yi. Ya riga ya yanke muku hanzari, ya yanke muku hujja. To da dai addini dan hujja ne, addini dan dalili ne, ba da molanka ake addini ba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala lokacin da waɗannan suka halatta abubuwa na san rai, suka haramta abubuwa na san rai, sai Allah madaukakin sarki ya rusa wannan abin da dalili. An gane ko? Sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, duk abin da ke ƙasa ku ci na halal sannan kuma tayyib mai daɗi. Lafazin ya ayyuhan nasu nida'un am, ana nufin kowa da kowa. Abinda Allah ya halatta wa musulmi Har wanda ba musulmi ba ma in ya ci halal ne a gare shi ya ci. Abin da Allah ya halatta wa wanda ya yarda da Allah, har wanda bai yarda da Allah ba ma in ya ci halal ne a gare shi. An gane ko? Duk dabbobin ni'ima da Allah ya halatta mana mu ci, har wanda ba musulmi ba in ya ci ba laifi ba ne ba. Saboda halacci na kowa da kowa ne, haramci ma na kowa da kowa ne. An fahimci wannan? Da haka shi yasa Allah madaukakin sarki yayi gamamman kira. To amma duk da Allah ya wannan gamamman kiran na a ci halal, kuma ya ce kowa da kowa, sanin kowa ne ba kowa ne zai amsa wannan kiran ba. Shi yasa za mu ga a gaba Allah madaukakin sarki zai tsuke kiran ga iya wanda suka yi imani, domin ya san su za su bi. Amma asali shine kowa da kowa ma, musulmi ya ci mai kyau ya ci halal, kafiri ma ya ci mai kyau ya ci halal. An gane ko? Sannan Allah madaukakin sarki ya ce halalan kuma ya ce tayyiban. Malamai suka ce halalan da tayyiban suna da bambanci, wasu kuma suka ce ɗaya ne. Waɗanda suka ce duk ɗaya ne, wanda daga cikinsu akwai Imamu Shafi'i, ya ce halalan shine dai tayyiban, tayyiban shine dai halalan. Hujja shine ai ba a raba tsakaninsu da me da wawul adafi ba. Da an ce halalan wa tayyiban to ya nuna halal shay wa tayyib shay'un akhar. Amma ku ci halal da daɗa ko halal dai halal dai. An gane ko? To amma waɗansu malaman suka ce akwai bambanci tsakanin halal da tayyib. Halal shine abin da Allah ya halatta a ci, tayyib kuma shine abin da yake ba zai cutar da lafiya ba. To sannan kuma yana da daɗi, shi kuma daɗi ya danganta. Abin da kai zaka ce ma daɗi a bakinka ba dole ne in na ci kuma yi min daɗi a bakina ba, amma dai mu haɗu akan cewa halal ne. Akwai abin da yake halal ne amma a taunawar baki bai da daɗi. To amma duk da bai da daɗin tauna, bai da daɗin ɗanɗano, tunda Allah ya halatta halal ne kuma akwai wata hikima a cikinsa. Yanzu misali da maɗaci da zuma dukkansu halal ne, amma ɗanɗanonsu ɗaya. Wani zaka ga yana shan zuma shi taimar, wani kuma ya tauna maɗaci shi yemar, wani ya sha zuma wani lokaci kuma in buƙatar maɗacin ta tashi ita ma a sha. To da haka wannan shine halal tayyib. To sannan sai malamai suka ce wannan ya nuna duk abin da Allah ya halatta to wannan ita ce ka'idarsa, shine ya zamo tayyib. Tayyib shine abin da baya cutar da jikin ɗan adam. Ba wani abu da Allah ya halatta cinsa wanda yake cutar da jikin ɗan adam, babu shi. Idan kaga ka cutu to wata larura ce ta samu, amma ba asalin abin ba. Yanzu akwai mutumin da za a ce daina cin jan nama, ba wai dan jan naman ne yake da illa ba, yanzu lafiyar ka ce ta samu matsala, ba ta dace da jan naman ba, amma matsalar ba a jan naman take ba. Daina shan zaki, ba zaƙin ne laifi ba, yanzu lafiyar ka ce ta samu matsala, shi yasa ba ta dace da zaki ba, yanzu yayi maka yawa, daina ko rage. To mu kula da wannan. To kaga da nan ne malamai suka ce za mu gano dukkan wani abinci kenan mai cutar da lafiya to hal haramun ne asalinsa, ko ba aya ba hadisi. Domin akwai su da yawa kuma abubuwan da idan ɗan adam ya ci za su cutar da lafiyarsa. To wannan ko aya ta faɗa ko bata faɗa ba, ko mula aka baka sai ka ɗauki wannan ka'idar ka yi aiki da ita. Ko shakka babu giya tana cutar da lafiyar ɗan adam, tana cutar da mafi tsadar abu a jikin ɗan adam shine hankali. To kaga ba za ta zama halal ba ta kowace fuska, saboda bata cika sharaɗin ɗayyiban ba. Ba mai daɗi ba ce, abin nufi mai cutar da jiki ce, mai cutar da lafiya ce, ba mai gyara jiki ba ce ba, ba mai kula da lafiyar ɗan adam ba ce ba. To haka nan malamai suka ce a cikin komai akwai halal akwai tayyib, fil ma'akil wal masharib wal manaki, abinci, abin sha, matan aure, duk abin da kaji an ce haramun ne to ba halal ba ne, ba tayyiban ba ne, sawa'an na ci ne, sawa'an na sha ne, sawa'an na auratayya ne. Yanzu kaga mutum ba zai auri mahaifiyarsa ba, ba halal bace a gare shi, ba ɗayiban bace a gare shi. Mutum ba zai auri ƴarsa ta cikinsa ba, ba halal bace, ba ɗayiban bace a gare shi. To wannan shine ka'ida ɗin. Shi yasa yana daga cikin sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Yana halatta ɗayyibat, abubuwan da ba sa cutar da lafiya, ba sa cutar da hankalin ɗan adam, kuma Allah ya yarda ai mu'amala da su, ko ta ci ko ta sha ko ta auratayya. Sannan yana haramta al-khaba'ith, abubuwan da suke cutar da lafiya, suke cutar da hankalin ɗan adam, ko a abinci ko a abin sha, haka nan ma a cikin auratayya. To sannan Ubangiji ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan. Kalmar khutuwat jam'i ne na khutwatu. Khutwatu asalin kalmar khutwa shine takin tafiya. Idan mutum ya taka kafarsa yayi khutwa, taku.
In ya sake ɗagawa ya taka yayi khutwa, taku. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce fa innahu idza tawadda'a fa ahsana alwudu'a thumma kharaja ila as-salati falam yakhdu ko lam yakhdu khatwa illa rafa Allahu lahu biha daraja wa hutta anhu biha khati'a. Idan mutum yayi kyakkyawar alwala ya fita daga gidansa ya kama hanyar masallaci, ba zai yi takun tafiya ɗaya ba sai Allah ya rubuta masa lada. In ya sake wani takun a kankare masa zunubi, in yayi wani takun a ɗaga darajarsa, haka haka har ya je masallaci. Da haka asalin kalmar khatwa ana nufin taku na tafiya. To amma a nan ba da wannan ma'anar ta zo ba, ana nufin hanya tafarki na shaiɗan. To shine malamai suka ce wannan ya nuna matuƙa wajen hana mutane su bi shaiɗan, daidai da sawun kafarsa ka abi, ballantana hanyar da ya bi, ballantana a je wajen da ya je. An gane ko? Shine ma'anar la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi tafarkin shaiɗan. Kamar yadda a wata aya cikin suratul Nur Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi' khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا. يا ku waɗanda suka yi imani, kada ku bi hanyoyin shaiɗan. An gane ko? Wa man yattabi khutuwati shaytan, duk kuma wanda ya bi hanyar shaiɗan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, to ku sani shi fa shaiɗan yana umarni ne da abubuwa marasa kyau na alfasha, wal munkar, da abubuwan da shari'a ba ta yadda a yi su ba. To da haka wannan shine. To a nan kuma sai Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, abin da yasa muka hana ku bin hanyar shedan domin shi makiyi ne a gare ku a bayyane. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Sai Allah ya ce
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Allah madaukakin sarki ce inna ma ya'murukum bis-su'i, ku sani kadai shi shedan yana Umar wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina. Da ka shi shedan ajandarsa shine ya kai ku ya baro, duk wani abu mara kyau ya ja ku zuwa gare shi, duk wani abu mai kyau ya hana ku aikata shi. Kaga sadaka abu ce mai kyau, shedan baya so kai, saboda ya san in kai zaka samu lada, in kai Allah zai haɓaka arzikinka da ita, shi kuma baya son wannan saboda kiyayyar da yake maka. Amma alfasha, ka je kai ta kashe kuɗinka a inda babu lada sai zunubi, to a nan shedan ba zai nuna maka damuwa ba, sai kai ka wajen. Yanzu ku kalli duk wani aiki da ake na addini kyauta ake yin sa, amma duk wani aiki na saɓo sai an biya. Amma kuma mutane sun fi ganin su je na saɓon da kansu su biya, na addinin ko na alherin kyauta ba za su yi ba. Yanzu a dai Najeriya, gaya mun wani masallaci ne in ka je sallah sai an biya kuɗi? Babu. Azumin da kake yi nawa kake biya? Karatun Alƙur'ani da kake yi nawa kake biya? Kuma duk lada kake samu ba kaɗan ba. Amma gaya mun wani waje da ake yin ayyukan saɓo wanda ake shiga kyauta. Giya sai ka sha, in ka sha sai ka biya. Gidan wasanni da gala da club biya ake yi. Wani lokaci ka je ma da kuɗinka a ce waje ya cika, tiket ya ƙare, kuma kai ta magiya sai ka biya don ka shiga, saboda sai ka kai kanka kafa wuta da kafarka. Shedan ya ziga ka sai ya kai ka wuta da kafarka. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana kiyayyar da shedan yake mana, shi yasa Allah ya bashi iko na ya iya ruɗan mu, To duk abin da zai mana amfani sai ya kau da kanmu gabaransa, ba zai taɓa bari mu gano ba, ba zai ba mu karjini da karkarsashi na ma'aikata ba. In ma za mu ya rinka jan cunanmu, ya rinka daƙile mu, ya rinka kautar da hankulanmu. In sadaka za ka yi sai ka irga, sai da ƙaramin kuɗi, sai canji. Amma lokacin da ake wani fasikanci za ka je ka liƙin kuɗi, tare ka ake, amma kana watsawa, ba ka jin zafinsu. To ire-iren waɗannan abubuwa su ne abin da Allah yake gaya mana. Duk fa irin wannan mu sani ruɗin shaiɗan ne. Me yasa lokacin da ake kaza ban yi ba? Shaiɗan ne ya ruɗe ka ya hana kai. Tare da abin akwai falalarsa ka sani, alheri ne ka sani, Allah ya ce a yi ka sani. Me yasa lokacin da ake kaza kuma ban ji nauyin yi ba? Shaiɗan ne ya zuga ka, ya ingiza ka. Sharrin ka san shi, amma lokacin da za ka yi abin sai kau da hankalinka, sai yake nuna maka ba matsala, ka yi kawai, ai sau ɗaya ne, ka tuba daga baya, ai Allah gafurur rahim ne. Maimakon a lokacin da yake zuga ka Allahu gafurur rahim ne, to kuma ya tuna maka cewa ai kuma mai azaba ne. Duk inda ayar rahama ta zo sai Allah ya gwama ta da ayar azaba. Ayar rahamar dan ta ɗebe ka zuwa ga yin ɗa'a, ayar azabar dan ta hana ka yin saƙo. Amma shi ɗan yana so ya ruɗe ka, ayar rahamar sai ya ƙi karanto maka ita, sai ya sa ka manta ta. Amma ayar azabar kai, amma ayar rahamar sai ta tuno maka ita. Shine Allah ya ce ka masalin shaytani iz qala lil insani kufur. Kamar shaytan ne in yana so ya kai mutum ya baro, ya sa ka ka kafirce, to sai ta nuna maka ai ba komai, Allah gafurur rahim ne. Yo kai ne kai ma su wani ba sun fika ba, kai ta ganin ai kai naka ba komai ba ne ba ma. In sata ne, yo su wani fa ni me ma na yi. In kaza ne, yo su wani fa ni me ma na yi. To ya kamata a babin ayyukan alheri ya kamata ka rinka tuna wannan. In kai mai azumi ne sai ka rinka gano wani ai yafi ni, bari in yi ƙoƙari in kamo shi. In kai mai wani aikin alkhairi ne, yawan karatun Qur'ani, kana sauka duk kwana uku, to wani fa shi kullun yake sauka. Irin wannan ya kamata ka gano dan ka ƙara ƙaimi. Amma shi dan duk baya nuna maka wannan. Shine Allah madaukakin sarki ce idh qala lil insani kufur. Idan yana so ya ce ya sa mutum ya kafirce, to duk wani abu da zai masa ne nuna masa ba matsala, ai Allah mai gafara ne, ai Allah mai jin kai ne, ai kaza ai kaza, duk wannan zai ta nuna maka. Amma falamma kafara, idan ya tabbatar ya kai ka ya baro, qala inni bari'un minka, sai janye ya baka. Inni akhafu Allah rabbal alamin, sai ce ni ma ta kaina nake, ni ma tsoron Allah nake. Malamai suka ce yanzu idan ka sha giya aka ce wane ya haka, kace ai sharrin shedan ne. To shi shedan din ina ka gan shi a lokacin da ake shan giyar? Shi ina tasa, a wani kofi ya sha? Ma'ana shi shedan ya san girman Allah ta yadda shi baya aikin sako kai tsaye, amma yana zigawa a yi. Ba wata giya da zaka je a ce maka ga irin wacce shedan yake sha, babu ita. Har yanzu duk mashayan giya ba su gano wacce giya ce shedan yake sha ba, wuski yake sha, gulda yake sha, sita yake sha, ba su gano ba. Amma su da suka shashshana su sai ce kuma shi ya sa su. To yaushe ya sa ka? Abin nufi ruɗarka yayi, kai kuma ka biye wa ruɗin. To da haka mu kiyaye bin ruɗin shedan. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce innama ya'muruhum bisu, ya'murukum bisu, ku sani shedan fa yana umarta ku ne da miyagun abubuwa, wal fahsha, da kuma dangin alfasha. Malamai suka ce akwai bambanci tsakanin asu'u da alfahsha, tunda a nan an raba su, ya'murukum bisu wal fahsha, kamar yadda wa man yattabi khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Aka raba fahsha da munkar, nan ma aka raba su'u da fahsha. To haka ne meye su, meye kuma alfahsha? Suka ce as-su'u abin da duk wani mai hankali baya so. Duk wani mai hankali lafiyayye in an ce masa kaza ya san ba daidai ba ne. To irin wannan shedan yake saka kai abin da a hankalce ma normal hankali ya isa ya nuna maka wannan abin ba daidai ba ne ba. To haka nan kuma alfahsha, abin da kuma shari'a ba ta so kuma muninsa ya kai muni. Malamai suka ce ko a cikin laifi ba kowane ɗan ƙaramin laifi ake ce da shi alfasha ba, laifi sai ya riƙa ya gawurta ake ce da shi alfasha. Ma'ana wanda muninsa ya fito fili, duk mai hankali in ya ji shi zai ce subhanallahi, wannan abin ya munana. To irin waɗannan miyagun laifukan su shaiɗan yake sa mutane su aikata. Waɗansu malaman sun ce duk babban zunubin da Allah ya haramta alfasha ce.
An gane ko? Qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighayri al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, ko a manyan zunubi ba kowanne ne ya riƙa da za a ce da shi alfasha ba, akwai miyagu su na daban ne. Ko a ƙur'ani sai da Allah ya wawware su ya nunnuna su ya ce wannan alfasha ce, wannan alfasha ce, wannan alfasha ce da suna ƙarara. Daga cikinsu akwai zina da matar uba. To kaga wannan duk mai hankali ko arne ne mutum aka gaya masa wannan ya san abin ya kai muni. A ce matar da mahaifinka ya riƙa a matsayin mata kai kuma ka rinka binta, dabbancin ya kai dabbaci. Shine Allah madaukakin sarki ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. A hirɗinku da auren matan iyayenku, domin a lokacin jahiliya suna yin haka. Idan mutum ubansa ya mutu ya bar mata, to matan sun zama nasa, sai ya gaje su. Yadda ubansa ya zauna da su a matsayin mata, shi ma haka zai zauna da su. Sai Allah ya ce a hirku daina haka, innahu tafarki ne madaidaici. Abu na biyu sai zina. Munin zina ya kai inda wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ku kusanci zina, daidai da kusantar ta ma kar ku yi. Lallai zina alfasha ce kuma kaucewa hanya ce, domin ɓata tsatso ne na mutane, rusa bil adama ne gaba ɗaya a cikin zina. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ma'aikin Allah, na musulunta, na yadda da zan bi ka, amma fa ni ba zan iya daina zina ba, ta riga ta huda ni, kawai ni abin da na zo kai mun izini da lasisi, kawai ni in je in ci gaba da zina. Sahabbai suka ga maganar da ya tayi muni, akwai rashin kunya a ciki, bayan rashin hankali. Suka tashi za su dake shi, sai annabi ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Da hankali ya magana, ku bari a bashi amsa da hankali. Sai manzo Allah ya ce matso nan, sai ya matso, sai ya ce zaka so a zina da uwarka? Ya ce subhanallah. Zaka so a zina da yarka? Subhanallah. Za a yi da baba kakakka? Duk dangin sa mata annabi ya lissafa masa, ya ce ba na so. Sai ya ce to lokacin da zaka yi zina, shedan ne yake kawan maka da hankali, baka gane uwar wani zaka bata ba, baka gane yar wani zaka bata ba, baka gane kakar wani ce a nan gaba ba, yayar wani ce, kanwar wani ce. Inda duk mai zina yana hararo wannan, to a hankalta ma bai kamata kai zina ba. Da shine sai sahabin ya ce wallahi na zo gabanka ba abin da nake sha'awa sai zina, amma yanzu zan bar gabanka ba abin da na tsana a duniya irin zina. Sai manzo Allah ya ɗauki hannunsa mai albarka ya ɗora akan kirjinsa ya ce Allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Allah ka gafarta masa zunubinsa, ka tsarkake masa zuciyarsa, ka tsare masa al'aurarsa. Zunubi na uku wanda muninsa ya kai muni ake kiransa da alfasha shine luwaɗi, namiji ya bi namiji. Shine Allah ya ce waludan idh qala liqaumihi ata'tuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Ku tuna annabi Lutu da ya ce da mutanensa yanzu kwa ke aikata alfasha a halitta a tarihi ba wanda suka taba wannan, ku ne kuka fara. Malaman tafsiri da tarihi suka ce hatta dabbobi kafin mutanen annabi Lutu dabba bata san ta bi dabba ba, jinsi ɗaya. Kaga rago yana barbarar rago dan uwansa, bunsuru yana barbarar bunsuru dan uwansa, ba a wannan a tarihin duniya, su suka fara. Shine ma'anar ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. A halitta kakkaf ba a taɓa yin wannan ba, ku kuka fara wannan shegantaka. Waɗannan zunubai guda uku su ne kaɗai wanda Allah ya nassanta su da cewa alfasha a Ƙur'ani: auren matar uba, zina, luwaɗi. To in ka kalli waɗannan zunuban ko a cikin laifuffuka waɗannan sun fi kowanne muni, kowanne muni. Amma a wajen masu hankali da masu kyakkyawar ɗabi'a, da an ce na kaza yake sai ka ji kana ƙyanƙyaminsa. Wani ai yana bin matar ubansa, wal iyazu billah. Wani ai mazinaci ne, wal iyazu billah. Wani ai dan neman maza ne, wal iyazu billah. To amma yanzu an samu promotion, abin har gaba ya ƙara, har neman mata ijunansu, wanda wannan a tarihin duniya ba a taɓa ba. Mutanen annabi Lutu su suka buɗe luwaɗi a leda, su ne farko suka fara. Manzo Allah ya gaskiya ya ce duk abin da wata al'umma ta yi a baya na sharri, ku sai kun yi kun ƙara. Da haka a fannin fasikanci al'ummar mu sai da ta ƙara, bayan namiji ya nemi namiji sai da mace ta dawo tana neman mace. To da haka wannan duk aikin shaiɗan ne.
Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi hanyoyin shaytan. Inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha, yana umarta ku da miyagun ayyuka kuma yana umarta ku da alfasha. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma yana umarta ku ku rinka gaya wa Allah abin da ba ku da sani akai. Mutum ya ce kaza addini ne, kaza daidai ne, ba aya ba hadisi, wanda a ka'ida baka cewa Allah ya ce ko baka cewa abu kaza addini ne sai kana da ayarka, sai kana da hadisinka, wanda ya ce a yi ko wanda ya ce kar a yi. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Ahir, kada ku rinka sabidda baka ku ce abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne, in kun yi haka kun wa Allah ƙarya. Lallai sai kuna da hujja, lallai sai kuna da dalili. Ba a yi wa Allah haka. Ba duk abin da ya maka daɗi ba ne na ka faɗa a baki ko ya maka daidai a tunaninka irin naka ko na mutanen garinku sai ka ce ai kaza ma daidai ne. To addini ba haka ba ne ba. Yau da dama abin da ku a garinku kuna ganin ba daidai ba ne, amma shi a wajen Allah daidai ne, a shari'a daidai ne. Yau da dama abin da kai kake ganin kai bai dace ba a wajenka, amma a wajen Allah shi ya dace. To da haka hujja ita ce addini, ba ra'ayin kai ba. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطان وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. أهير كركو فدا أبن دبكو سني با game da Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana kenan dole ne kafin ka ce Allah ya ce ko kafin ka ce annabi ya ce sai ka sani. Ilimi shi ke gaban magana, ilimi shi ke gaban aiki a shari'ar musulunci. Sannan malamai suka ce da Allah ya ce kuma kar ku gaya wa Allah abin da ba ku sani ba, to shin an faɗa ɗin ne ya sa Allah ya hana, ko kuwa dan kar a yi ne a gaba ya ce kar a yi? Waɗansu malaman suka ce an yi ne shi ya sa Allah yake tsawatarwa, wanda aka yi a bayan a daina, gaba kuma kar a sake. Domin kafirai sun yi wa Allah ƙaryace-ƙaryace da yawa. Mafi girman ƙaryar da suka yi wa Allah, suka ce Allah yana da ɗa. Ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu, sai ce wa innahum lakadhibun. Ku tsaya ku ji, saboda daga cikin ƙarairayinsu har suna cewa wai Allah ya haihu. Ubangiji ya ce wa innahum lakadhibuna, ƙarya suke wa Allah, Allah bai haihu ba. An gane ko? To haka ya ce wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Cikin aikin da muka turo annabi yayi, ya gargaɗi masu yi wa Allah ƙarya da suke cewa Allah yana da ɗa. Ma lahum bihi min ilmin, wannan abin da suka faɗa ƙarya suke, babu ilimi a kai. Wala li abaihim, iyayensu ma da suka gada suna faɗar haka, su ma ba su da ilimi. In yaquluna illa kaziba, tsantsagwaran ƙarya ce kawai. Allah bai haifi ɗa ba. To haka nan mutanen da suke halattawa da ka ko su haramta da ka. Shine Allah ce qul ara'aytum ma anzalallahu lahu min rizqin faja'altum minhu haraman wa halalan qul Allahu azina lakum am 'ala Allahi taftaru. Ku gaya mun abin da Allah ya azurta ku da shi na arziki, kuke kasa wani ku halatta wani ku ce haram. Shin Allah ne ya muku izini da haka ko ƙarya kuke masa? Ƙarya suke masa, ko shakka babu. To da haka Allah madaukakin sarki yana ta faɗa irin waɗannan ƙaryace-ƙaryace da ake masa ko aka yi masa a baya, kuma yana jan kunne a gaba kar a sake masa. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Babu azzalimi zalincin da ake da baki sama da wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, ko dai ya ce Allah yana da ɗa, ko ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya halatta alhalin bai halatta ba, ko ya haramta alhalin bai haramta ba. To haka nan wanda yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, domin ka gane yi wa Allah ƙarya da yi wa manzon Allah ƙarya suna da bambanci da yi wa kowa a duniya ƙarya. Yanzu dan ka zo ka yi wa gwamna ƙarya, ko ka yi wa shugaban ƙasa ƙarya, ko ka yi wa Alhaji wani ƙarya, to ai daman ba dole ba ne wani ya yadda, ba dole ba ne kuma abi. Yo ko gaskiya ce ma sai in ce ni ba ruwana, ko ba haka ba? To amma shi Allah in kai masa ƙarya, yanzu fa kana cewa bayi dole ga abin da in kuka bi shine shiga aljanna in nabi ne, in kuma kuka ƙibi shiga wuta in na a guje masa ne. To kaga idan mutane suka ɗauki wannan ƙaryar taka suka ɗau shekaru suna bauta a kanta, to ashe ka cuce su. Za a je lahira ka ɗora su a keken ɓera, ka ce su biyo hanyar da ba mai ɓullewa ba. Da me za ka iya biyan su wannan asarar da kasa suka yi? Babu.
Yanzu ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza kuma bai ce ba, duk mutane sun raja'a suna bautawa Allah da wannan abin. Wani ya yi shekara 40, wani 80, wani akai ya mutu, wanda haka ya gaji babansa yana yi, kuma duk ƙarya ne. Sai a ƙarshen ƙurewar lokaci mutum ya tsufa, lokacin da ba zai iya komowa ya gyara ba, sai ta bayyana ashe ma magana ƙarya ce. To yanzu da me zaka biya shi wannan asarar da kasa shi yayi? Babu. Shi yasa manzo Allah ya ce al-kadhibu alayya laysa kal-kadhibi ala ahad. Yi mun ƙarya fa ba kamar yi wa kowa ƙarya bace, haka annabi ya ce. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya, manzo Allah ya ce ya nemi wajen zaman sa a wuta. Saboda girman ƙaryar da girman wanda aka yi wa ƙaryar da kuma barnar da ƙaryar za ta yi a cikin al'umma. To da haka dai mu kiyaye wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Ubangiji ya ce wa idza qila lahum, yana daga cikin miyagun ɗabi'un Yahudawa da masu biye musu, in an ce da su ittabi'u ma anzalallah, ku bi abin da Allah ya saukar mana, ku bi addinin gaskiya, ku bi aya, ku bi hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne yankan shakku, ba wani tarihi ko wani tatsuniya ko wani mafarki ba. Kalu sai ka ji suna cewa bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, a mu dai za mu bi abin da muka tadda iyayenmu akai. To cewa abin da iyayenka suke kai zaka bi ko da ya saba wa nassi, wannan ba hujja bace a wajen Allah, domin ba wani wanda Allah ya ce ya bi iyayensa a addini ba hujja ba. Abin da Allah ya ce mu bi shine mai hujja. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Ku bi abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku, amma kar ku bi waɗansu masoya ku bar dalili. Ko mahaifinka ne ya saba wa daidai a shari'ar musulunci ba a ce ka bi shi ba. Wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Haka Allah ya ce in iyayenka biyu suka ja ka akan ka bi abin da yake sabanin daidai kaka bi su. Annabi Ibrahim kyakkyawan misali ne, mahaifinsa ya kira shi zuwa ga. To sannan yawan mabiya ba shi yake nuna mai gaskiya ba, hujja ita take nuna daidai. Zai yi duk mutanen Najeriya suna wani abu amma ba hujja, a wajen Allah bai zama daidai ba, yawan su bai sa sun rinjayi gaskiya ba. Shi yasa Annabi Ibrahim duk duniya ta saba masa, shi ya kafe akan daidai kuma ya zama shine wannan shine saƙon addini gangariya, sabanin abin da yau muke gani a ƙasa. Da yawan mutane abin da yasa kawai na busuwa ne su suka fi yawa, abin da yasa kawai nake tare da abu kaza ai shi aka gada iyaye da kakanni, wannan ba hujja bace ba. Shine Allah madaukakin sarki yake tona asirin mabarnata da wannan irin hujjojin nasu. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, duk lokacin da aka ce ku zo ku bi gaskiya, qalu sai su ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, a'a mu abin da muka tadda iyayenmu suna yi shi za mu yi. Shine Allah a cikin ayat Zukhruf ya ce wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Ba wani annabi da muka taɓa turowa a tarihin duniya face idan ya ce abu gaskiya sai da mutanensa suka ce su iyayensu za su bi. Su hujja su abin da suka tarar da iyaye, su hujja su abin da aka daɗe ana yi. To mu gane gaskiya daban, abin da aka daɗe ana yi daban, gaskiya daban, abin da aka gada iyaye da kakanni daban. Zai iya yiwa wani lokaci ka gaji gaskiya ɗin, to za ka bi ta ne dan gaskiya ce ba dan gado ba. Zai iya yiwa wani lokaci ka ga gaskiyar Allah ya mata albarka, tana da mabiya da yawa, ana iya samu. To a wannan lokacin kai dai za ka bi gaskiya ne dan matsayinta na gaskiya ba dan matsayin yawan mabiyanta ba. To in ka riƙe wannan ka'idar a addini za ka zauna lafiya. Duk lokacin da aka ce maka kaza ana yi da sunan addini, me hujja? Cikin girmamawa. To kana faɗar me hujja ma za ka gane in gaskiya ce in ƙarya ce. Kana cewa ina hujja, shi mara gaskiya ka gama da shi, ka gama tayan masa da hankali. To yanzu za a fara naɗe tabar makunya da hauka, ai kaga irin ku kenan, ai daman makiya annabi ne, ai daman munkiri ne. Me ya zafi? Ni da nace hujja, hujja kawai. Ai mai abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. Haka in kana da hujjar faɗa mana, ciki da gaskiya ai wuka ba ta huda shi. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, yanzu ba su san iyayensu ba su da hankali ba. To kaga me yake cewa bin nan allura ta tono garma. Da yawan abin da iyaye da kakanni suka yi a yanzu da za a zo a zuba a faifai zaka ga hauka a ciki. To amma rufawa ake yi ba a tonawa. Allah dai ji kansu sun wuce, tilka ummatun qad khalat.
Amma yanzu baka san yaƙe-yaƙe da aka yi na basasa na iyaye da kakanni, lafiyayyen hankali ma ba zai bari a yi wannan ba. Kawai gari kaza da gari kaza a raba goron gayya na faɗa, ba laifin tsaye ba na zaune. Wannan shine fa yanayin da jahiliya suka rayu. Wani mawaƙin Larabawa yake cewa la yas'aluna akahum hina yandubuhum fin na'ibati idza ma qila burhana. Lokacin da ake maguzanci zaka samu kabila danginsu ɗaya, tushensu ɗaya, asalinsu ɗaya, amma suna yaƙin juna. Wani yaƙin sai ai shekara 100 ana yi. Iyaye sun gadar wa ‘'ya'ya, ‘'ya'ya sun gadar wa jikoki, jikoki sun gadar wa tattaɓa kunne. Da wata rana za a zo a ce wai me sanadin yaƙin nan ne? In tarihi ya tarihi sai a ce a ai ƙwan kaza ne wane ya taɓa takawa ne. To ina hankali a cikin wannan? Ina hankali a cikin wannan? Wannan shine abin da ya faru a tarihin baya a duniya tsakanin ƙabilu, danginsu guda, cikinsu guda, ƙasarsu guda, yarensu guda. Yanzu mu dawo kusa-kusa ƙasar Hausa a da. Duk manya-manyan garuruwan Hausawa na arewacin Najeriya, ai asalinsu dai tushe ɗaya ne. Ba ana cewa duk yaran baya jidda ba ne, da Hausa bakwai da banza bakwai, ma'ana tushensu guda, ciki ɗaya suka fito, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma ba inda ba a gwabza yaƙi ba. Duk inda ka ji ana wasa na tsokanar juna, asali da yaƙi aka yi. Kanawa da zage-zage an gwabza, Katsinawa da Nufawa an gwabza, da Haɗejawa an gwabza, ciki ɗaya fa uwa ɗaya uba ɗaya. To ina hankali a cikin wannan? Yanzu ɗan uwanka wanda kuka fito ciki ɗaya, family ɗaya, kashe shi ya kamata ka yi ko taimakonsa ya kamata ka yi? Larabawa Ausu da Khazraj sun yi shekara 250 suna yaƙi, kamar yadda wasu malaman tarihi suka faɗa, wasu suka ce shekara 75. Amma kun san yaƙin nan rana yake da ita duk shekara da ake fita a gwabza, kamar ka ce ranar idin babbar sallah ko ranar idin karamar sallah. Idan ana gobe za a yi yaƙin fa, gidansu ɗaya fa, family house, ana hira, ana komai, ana cin abinci, kuma ana wasa wuka, ana gobe za mu haɗu, gobe za mu haɗu. Kuma haka za a wayi gari a tafi aje a gwabza yaƙin. Shi da yayi kisan shi zai ɗauko gawar kuma ya je ya binne ta, kuma ya zo ya zauna ya karɓi gaisuwa. Ina hankali? Awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an, ba su san iyayensu abubuwan da suka yi duk ba hankali a ciki ba, wala yahtaduna, ballantana kuma shari'a. Domin wannan lafiyayyen hankali ma ba zai yarda da shi ba, ballantana ne, ballantana wahayin Allah. Cikin abubuwan da aka gada iyaye da kakanni na barna akwai bautar gumaka. Idan ana gaya maka tarihin yadda mutane suka bauta wa gumaka sai ka yi dariya, wani abin sai baka takaici. Yanzu wata rana Abu Talib yake faɗa a cikin waƙarsa, mahaifin Sayyidina Ali yana da gunki, yana kula da gunkin a ɗaki da komai. Wata rana sai ya manta bai kulla ɗakin da gunkin yake ciki ba, sai bar ƙofa a buɗe, sai ɗan tafi wani uzuri. Kan ya dawo sai dila ya taho a guje ya shigo ɗakin. Dila wata halitta ce mai kama da kare. Ya zo yana shinshine shinshinansa irin yadda kare yake. Idan baka san dila da kyau ba, in ka gan shi sai ka ce kare ne. To da ka dila bayan ya gama shinshine shinshinansa sai ya zo daidai kan gunkin, sai ya ɗaga ƙafa sai ya tsula masa fitsari. Yana tsaka da tsula masa fitsari sai shi mai gunkin ya hango daga nesa, sai ya taho yana kyakkyakke dila dila ya kore shi. To shi kansa bayan dilan ya gudu sai ya tsaya ya tunani ya ce to yanzu Allahn da nake tsammanin zai kare ni, amma ana masa fitsari bai kare kansa ba. Ya ce a rabbun yabulu sa'alabanu bi ra'sihi laqad khaba man balat alaihi sa'alibu. Ubangijin gaske ne dila zai masa fitsari aka bai kore shi ba, sai ni mai bautarsa zan zo koran masa dila. Ce to ni in tawa bala'in ya tasowa zai kare ni kenan. Umar ɗan Khattabi Allah ya kara masa yadda, idan ya tuna ayyamal jahiliya, abubuwan da aka yi a lokacin jahiliya, wani lokaci sai a ga ya tuntsire da dariya, wani lokaci kuma sai a ga ya fashe da kuka. Aka ce me? Yace wasu abubuwa ne guda biyu muka yi a lokacin jahiliya kan mu musulunta, wani abin in na tuna abin kuka ne, wani in na tuna abin dariya. Sai ya ce yana daga cikin abin dariyar, mun kasance muna yin gunki na dabino da zuma. A da kowane mutum yana da gunkinsa a aljihunsa, kamar yanzu ne ka ce kowa da carbinsa a aljihunsa. To sukan yi gumakansu, idan kana tafiya wata 'yar matsala ta taso sai ka ɗauko gunkin ka samu wani ɗan tudu sai ka aje, sai ka roƙe shi, sai kuma ka sa aljihu a cigaba da tafiya. To wani lokaci gunkin sukan yi shi ne na zuma da dabino, sai a samu dabino sai a cire masa ƙwallon, sai a kirɓa, sai a sa zuma, sai ya danko, sai a yi gunkin. Umar ya ce to ina da gunki na na zuma da dabino, wata rana sai tafiya ta kama ni, guzuri na ya ƙare, na rasa abinci, to kuma ga gunkin zuma da dabino a aljihu.
Ya ce to sai in fito da gunkin nan, sai in ce masa to Allah a yi haƙuri, sai in ɓalle masa ƙafa in cinye. Ya ce da haka sai da na cinye kayana har na dawo gida. Ya ce da haka in na tuna sai in ta dariya. Wannan hankali mai kyau ya yi wannan? Ya ce to kuma abin kukan shine ‘ya'yanmu da muka binne da ransu mata. Ya ce akwai wata ‘yata da na haifa, ina son ta tana sona. Yarinyar ta shaƙu da ni, irin yaran nan ne masu surutu, mun shaƙu da ita. Ya ce to amma da yake al'ada ce muka gada iyaye da kakanni, muna yin ta ba tare da tunani ba ma. Ya ce da ranar da zan kashe yarinyar yayi, na sa mahaifiyarta ta yi mata wanka, ta yi mata kwalliya, a zuwa zan kai ta wani waje nan ku binne ta zan je in yi da ranta. Ya ce da na je ina haƙa ramin da zan binne yarinyar, yarinyar ita ta sauko tana karkaɗe mun ƙura, tana baba sannu, tana karkaɗe mun ƙura. Ya ce amma wallahi ina gamawa haka na ingiza ta na mai da ƙasa na rufe. Ya ce duk lokacin da na tuna wannan sai hankali na ya tashi, sai in yi ta kuka. To kaga wannan kaɗai ya isa ya nuna maka abin da aka gada da iyaye da kakanni baya zama hujja. Domin wasu abubuwan da aka gada da iyaye da kakanni ban kaura ce kawai a cikinta, kuma sau da dama su Allah sai ya yafe musu saboda ba su da dalili. Annabi bai zo musu ba, wahayi bai sauka gare su ba, ba a aiko musu da littafi ba. To da haka su suna da uzuri. Amma kai da ai Allah ya aiko maka da annabi, aka saukar maka da littafi, littafin nan ya iso ma, aka karanta ma, kuma ka kafe ka ce za ka bi son zuciya, to Allah ba zai ƙyale ka ba. Da haka mu lura da kyau da wannan. Da so da dama wani sai ya kuskure Allah ya ƙyale shi saboda yana da uzuri, amma wani sai ya kuskure Allah ba zai ƙyale shi ba saboda ya riga ya yanke masa hanzari. Da haka abubuwan da aka yi a da da yawa kuskure ne, da yawa Allah zai iya yafewa, amma waɗanda ake yi a yanzu bayan hujja ta bayyana, to Allah Maɗaukakin sarki fa ba zai ɗaga kafa ba, saboda ka'idar wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, ba ma azaba sai mun aiko ɗan aiki, sai mun yanke wa mutane hanzari. To tunda ku Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ɗan aike kuma ya yanke hanzari, to batun ka ji cewa zaka saba masa kuma ka sha, zaka saba wa gaskiya kuma ta kai ka, to kar kai ma wannan tunani ko kaɗan, wannan tunani ba mai ci ba ne ba. Da haka Ubangiji ya ce awalau kana abahum la yaqiluna shay'an wala yahtadu. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Saboda lokaci dole za mu tsaya nan, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.